Kamar yadda za mu yanke wannan mu buɗe nan, muna tawassuli da wannan Allah ta'ala ga sa duk matsalolinmu da muke da su, kamar yadda aka yanke zaren nan, Allah duk wani matsaloli da muke da su a rayuwarmu nan duniya da lahira, Allah ka yanke mana su.
Allah, kamar yadda al'umma suke gani a yau, insha Allahu za a buɗe ofishin tashar UG Channel TV a nan birnin Katsina, wanda insha Allahu muke tare da babban baƙonmu, babanmu, sannan kuma mai nuna mana hanya a koda yaushe, wato Said Uzairu Badamasi, wanda insha Allahu shine za mu gayyato su matso wurin nan domin su tofa albarkacin bakin su, sannan mu ba su domin su buɗe mana wannan ofishi mai albarka na Sayyida Khadijatul Kubra. Insha Allahu za mu gayyato Sidi. Bismillah, insha Allah.
Oh, masha Allah. Ina da nan ya ne? To, insha Allah. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To, kamar yadda aka sani, da yake muna da ɗan ƙarancin lokaci kusantowa sallar magariba, wannan al'amari lamari ne wanda ya zamo cika alkawari na Allah Maɗaukakin Sarki, cewa ya yi alkawarin zai cika hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a duniya, wancan hasken addini gaba ɗaya, ko da munafukai da kafirai da hasidai ba sa so. To, daga cikin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda maƙiya suka danne shine a uwar gida mai babban ɗaki Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, wanda a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaki hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka, muka santa, muka san kuma meye matsayinta, muka san kuma wani irin danniya ne aka yi mata, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya yi amfani da abin da ya shafi waɗannan bayan Allah da suka samar da wannan tasha da gudunmawa na Allah maɗaukakin sarki da tallabi, kuma ya kasance gudunmawa yana ci gaba, kamar yadda masana abin da ya shafi irin waɗannan ɓangarori na tashoshi kun sha jin jawabai daga bakinsu cewa ba kasafai. Akwai wanda ma ya jawabi ya ce ba a taɓa ganin tasha da aka buɗe ta ta sha wahala irin wannan, kuma take ta shan abubuwa na ban mamaki, sannan ta ɓangaren ta ita kuma mutane suke ta shan mamaki. Tasha Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ita ce kamar ta farko za a iya cewa a wannan al'amari. To, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da kuma roƙo a gare shi cewa kamar yadda ya mata baiwa ya fifita ta a cikin duk wani wanda ya imani da wannan addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda yake cewa addinin musulunci bai tabbata ba sai da dukiyar Sayyida Khadijatul Kubra da kuma kariya na takobin Imamuna Ali alaihi salatu wassalam da ba da tsaro da raba duti na Sayyidi Abi Talib salamullahi alaihi, su ukun nan. To, sai zaman tana cewa yau gashi Allah ya ba wa Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha wani sauti, a iya kiran shi da kunne, a kira shi da ido, a kira shi da harshe, ko ta wani ɓangare ne na isar da saƙo da ake amfani da shi a isar da saƙo. To, tashar UG, Allah ta'ala ya ƙara kariya da ɗaukaka, to ta amsa wannan sunan na madadin Sayyida Khadija. Kana iya kiranta baki na Sayyida Khadijatul Kubra, ka iya kiranta hannu na Sayyida Khadija, ka iya kiranta ido na Sayyida Khadija, ka iya kiranta kunne na Sayyida Khadija. Duk abin da ta ji wanda ya shafi wannan addini da al'ummar addini da al'ummar manzon Allah da manzon Allah, to kowa yana zira ido ya ji me tashar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ta ce akai. To, wannan ba karaman ɗaukaka ba ce. To, kuma daga cikin ci gaba da ake samu shine wannan kamar shine a ofis na farko wanda za mu iya cewa wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta wannan tasha da shi. To, tawassuli da kuma abin da ya shafi kamun kafa da Sayyida Khadijatul Kubra, kamar yadda za mu yanke wannan mu buɗe nan, muna tawassuli da wannan Allah ta'ala ga sa duk matsalolinmu da muke da su, kamar yadda aka yanke zaren nan, Allah duk wani matsaloli da muke da su a rayuwarmu nan duniya da lahira, Allah ka yanke mana su, ka yanke bala'o'i da yake damun wannan ƙasa. Alfarman wannan zare da za mu yanke na buɗe wannan ofis na tashar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, Allah duk wani wanda yake da mugun target akan Malam Zakzaki da da'awarsa, Allah wannan kyalle da za mu yanke, Allah maɗaukakin sarki ka yanke nasarar duk mai son ya yaƙi Malam Zakzaki, ka yanke matsalolin da suke damun mu a Najeriya.
Ta dalilin wannan kyalle da za mu yanke na tashar Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. Kuma sannan kuma kowa ya tawassuli da masu kallo ma, ko mutum kallo yake ya gani, kai ma ka tawassuli cewa kana tawassuli da matar manzon Allah, Allah ya yanke ma matsalolin kamar yadda kake kallon yankan wannan zare da za a yanke ko. To kuma kamun mu yanke za mu karanta du'a wal arshi, wanda aka gaya mana cewa da aka bai mala'iku daga al'arshi na Allah madaukakin sarki sun kasa, sai Allah ya ba su addu'a du'a wal arshi, ya ce su karanta su uku. Da sai karanta aka ce su daga al'arshi, da sai daga aka ce ya kuke ji? Sai suka ce in gashin kan bil'adama yana damun su, nauyin al'arshi yana damun mala'iku. To aka ce du'a wal arshi duk wani abu mai matsala in ka karanta ta so uku to ka yanke wannan matsalar. To saboda haka wannan mun samu wannan du'a wal arshi ta bakin Malam Muhammad Mahmud Turi, Allah ta'ala ya ƙara masa kariya da ɗaukaka. To insha Allah za mu karanta ta sannan sai mu yanke. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai da Khadija ki yarda da mu, kadimanki yau muka so mu zamo, rauni yana da ɗabibar mu. Khadija ki yarda da mu, sai da Khadija ki yarda da mu, kadimanki yau muka so mu zamo, rauni yana da ɗabibar mu. Khadija ki yarda da mu.
To, za ne muku ƙauyanci ba? Yawwa. Wannan duk sun wani daga
Fitilu ne
ga wasu a sama, wannan kuma ita ce irin mai kore inuwa ɗin nan da abin da yake ba a da buƙata. Sannan ga abubuwa ko ɓangarorin da suka keɓanta da shi, akwai YouTube, akwai Facebook, akwai WhatsApp, akwai Telegram, akwai Instagram, da kuma wanda za a buɗe nan gaba da wanda ya samu da ma ƙirƙirar UG. Allah ta'ala ka sa a zama nan gaba application UG. Ya Allah za mai suna UG a shekara ga ayyuka kuma ko faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, sannan a sahihan abin da ya shafi labarai. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yalwatawa, ya yalwata, ya ta yalwatawa. Kamar yadda muka zo na Allah ya sa ya kuma buɗe abin da ya shafi katafaren wani ko asibiti ko katafaren makaranta na sai da Khadija Kubra da sauran duk wasu abubuwa da al'umma take da buƙata. Da dama ita yawa ya zama UG hospital yawa ko alhamdulillah UG school. To insha Allah, Allah ya dafa, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Farko na sa sunan Allah, shi za na sa dukkan lamari. Saƙon Khadija za na isar, yin shiru a kansa akwai hatsari. Ya al'umma na roƙe ku, ku nutsu ku ji wannan lamari, musamman fa masu kiran